A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aminci da jinjina su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka, da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Yan uwa, muna ƙara baku hankuri sakamakon jin mu da kuka yi kwana biyu shiru. Kuma wallahi muna ɗan wasu ayyuka ne, wasu yan uwa na tambayan mu lafiya lafiya, wallahi lafiya lau, alhamdulillah, masha Allah. Gashi ma ko barka da sallah ban samu na yi ma yan uwa ba, sai dai yan uwa da yawa sun min barka da sallah, to Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan muna muku barka da sallah, Allah ya sa kowa ya yi sallah lafiya kuma Allah ya maimaita muna, ya ƙara maimaita muna, amin amin. So yau insha Allahu wannan sirri na barka da sallah ne, wanda wannan sirri a baya wani ɗan uwa ya taɓa tambaya na wannan sirri. To amma da yake wannan sirri irin sirri ba abu ne wanda za a yaɗa shi ga kowa ba, sai dai in dai buƙatan haka ta taso. A sirri ne da yawa mutane za su yi mamakin shi ko akwai shi, ko wasu ma ba su taɓa jin labarin irin wannan ba. To amma insha Allahu yau za mu ba da wannan sirri da izinin Allah. Sirri ne na yadda za ka ga wani ɗan uwanka da ya rasu a mafalki. Kamar yadda aka sani a da ko a wasu ƙabilu ko wasu addinai ko wasu ƙungiyoyi wa'inda ɓangaren su na tsafi ne, suna iya kiran matacce wanda ya rasu kuma a tambaye shi abin da ake so. To da yawa suna yin haka nan, ko ‘yan asirai kamar masu yahoo haka da masu asirai haka. To ta wannan hanya ne suke amfani da wata dama ko tambayan wani wanda ya daɗe da rasuwa akan wani sirri ko akan wani abu ko akan wasu kuɗi ko akan wani abu da zai amfane su. To amma dai wannan sirri ya ta'allaka ne na addu'a ne, wanda wannan sirri akwai irin wanda za a ga mutum a zahiri ɗin. So amma ba za mu kawo shi a wannan gida ba, domin wannan ya saɓa ma shari'a irin wannan. Duk da yake ba hanya ne mara kyau ba, so amma dai bai kamata a kawo irin wancan da ake ganin mutum zahiri da zahiri ba. So wannan dai sirri yana ɗaya daga cikin sirrukan magabata wanda za ka yi ka haɗu da wani ɗan uwanka ko wani ma wanda baka sani ba ka tambaye shi akan wani abu na daban. So amma wannan sirri sharaɗin shi ne ba za ka yi tambaya akan wani abu wanda ya saɓa ma shari'a ba ko wani abu na neman duniya. So ya danganta dai da buƙatu na alkhairi da za ka iya tambayan wani ɗan uwanka ko wani wanda ka sani ko wani malaminka da sauransu. So saboda haka kafin mu shiga cikin bayanin, danna mana alamar subscribe, yi sharing ga ɗan uwanka domin su ma su amfana. Da wannan sirri muna so ku yi liking ɗin shi, ku yi sharing ɗin wannan bidiyo domin da yawa ‘yan uwa su gani su amfana. Wa'inda suka shiga irin harka na tsafi akan irin wannan sirri, to su dawo su yi na gaskiya. Su yi na addu'a wanda shi ne halas. So yadda ake wannan sirri, bayan ka tabbatar da ka yi tsarki a ranar daren Juma'a ake wannan aiki, a lokacin da kowa ya kwanta. Kai kuma kana so ka kwanta, sai ka yi arwalla, sai ka kwanta a ɓangaren damanka. Idan ka karanta a ɓangaren damanka ka kalli gabas kenan a inda za ka kwanta, to sai ka yi wuridi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, sai ka karanta suratul Shams ƙafa bakwai, sai ka karanta suratul Laili ƙafa bakwai, sai ka karanta za ka karanta asali suratul Hamdu, wato alhamdulillahi kenan. Za ka karanta alhamdulillahi shi ma ƙafa bakwai kenan. Suratul Fatihatul Kitabi kenan. Za ka karanta ƙafa bakwai kenan. So bayan ka yi haka sai ka zo ka karanta wannan addu'a kamar haka. So addu'an ita ne: Allahumma anzirni kaza, sai ka faɗi sunan wanda kake so ka gani a mafalkinka. Waja'alani fi amri farji wa maharajan wa arziqni min minami ma astadala bihi ala istajaba da'awati. To idan ka karanta wannan addu'a ƙafa uku, to sai ka kwanta. A dare na farko za ka ga wannan mutumi da kake so ka gani. Idan baka gan shi a dare na farko ba, to za ka hasashi dare na biyu. A dare na uku idan baka gan shi ba, za ka hasashi dare na huɗu. To haka har zuwa dare na bakwai. To wannan malaman suka ce idan ka ga ba gan shi dare na bakwai ba, to ka yi kuskure ne akan aikinka.
To lallai haka wannan sirri yake, kuma ina godiya ga 'yan uwa, muna godiya ga Allah da wasu 'yan uwa da suke ba da gudunmuwansu a wannan channel mai albarka, suke sharing, suke yin addu'a da suke yin liking, wasu ma 'yan uwa suna taimakawa da wasu abubuwa domin a samu a haɓaka wannan ilimi. Wasu 'yan uwa suna taimakawa da sadaka irin nasu da taimako domin a ƙara taimakawa ga 'yan uwa musulmi. To wannan dai sirrin kenan da muka kawo muku. Sai kuma insha Allahu za mu kawo muku sirri na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafalki. Eh, insha Allahu. To wannan sirri idan kana da wani ɗan uwa kana so ka tambaye shi, ko kana da wani mutumi da kake so ka tambaye shi, ko kake so ka haɗu da shi a mafalki, to wannan hanya ne wadda mun bayar kyauta saboda Allah. Eh, kawai abin da muke buƙata da kai, ka mana sharing, ka yi liking zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. To saboda haka nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna liking, kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Da haka muke cewa ma'asalam. Sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani sabon bidiyo.